Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na 13. Washe gari da safe Suhailat ta yi duk ayyukanta da ta saba, ta koma ɗaki ce wanka, ta zauna ta shirya kayanta a jaka. Sannan ta ajiye su a gefe, ta ciro kuɗin da Momi ta bata, ta cire 4,000 a ciki, ta kulle a haɓar zanenta. Da misalin ƙarfe 9 na safen ta fito harabar gidan, ta ga ba kowa, sai ta wuce gurin Baba mai gadi, suka gaisa, ta ce masa, "Baba, zan je na dawo yanzu." Ya buɗe mata gate ta fita, dama da kuɗi a hannunta ₦100. Ta ƙarasa bakin titi ta tare Napep ta wuce gidansu. Ta isa gidan Umma ba ta nan, Suhaila ta yi farin ciki da haka, ta shiga ɗaki ta ɗaga katifa ta ɗauko jakar Safwan, sannan ta samo takarda da fensir ta rubuta wa Umma short note da rubutun ajami kamar haka. "Assalamu alaikum, Umma, na zo ba nan, ga 4,000 nan, ki yi amfani da su ba yawa. Zan kwana 2 ban zo ba, kuma in na tashi zuwa zan zo miki da dunkulallun kuɗi, daga ‘yarki Suhailat." Ta sa kuɗin a tsakiyar takardar ta nannaɗe, sannan ta shiga ɗakin ta ɗaura shi akan rediyo yadda za ta gani. Don Umma akwai son jin labarai. Ta ɗauki wannan jakar ta Safwan ta fito ta kamo hanya ta taho. Cikin lokaci kaɗan ta kai gidan, ta buɗe ta leƙa ta ga ba kowa, sai ta buɗe ƙofa ta shiga ta wuce ɗakin Baba mai gadi. Bata same shi a ciki ba, sai ta aje jakar gefen trolley ɗin Safwan, sannan ta fito ta baya ta shiga kicin, sai ta wuce ɗakinta. Baba ko da ya shiga ɗakinsa bayan ya dawo, da ya ga jaka sai ya ɗauka ya adana don ya san Suhaila ce ta aje a gun. Umma Suhaila ta dawo daga anguwa, ta wuce ɗaki tana zancen zuci. "Ni fa na kasa ganewa lamarin Suhaila. Ta ce za ta kawo min kuɗi, amma har yau shiru kamar ɗan sanda ya ci shirwa." Bayan sallar isha'i Umma ta je ɗauko rediyo don ta ji labarin. Tana haska torchlight ta ga takardar a kai. Sai ta ɗauka ta buɗe ta kuɗi da rubutun da Suhaila ta yi mata. Sai ta karanta. Ganin kuɗin sai da ta ɗan yi farin ciki, amma ba sosai ba, saboda ta raina kuɗin ya mata kaɗan. Haka nan ta riƙe ta ce a fili, "Na rage zafi." Ɓangaren Salma kuwa, tun bayan rasuwar Boy ta burkice, al'amarinta ya sauya salo, dan iskanci take zuba a san ranta. In ta fita gida tun safe da mota ba ta dawowa sai dare. Da misalin ƙarfe 9:30 na dare Momi ta yi zugum zaune a falo tana jiran dawowar Salma. Ta kira wayar ta ya fa ƙirga baya shiga. Ta ga zaman ba zai mata ba, ta miƙe ta shiga zirga-zirga a falo cike da tashin hankali. Dadi yana zaune a gefe ya rubuta tagumi ba in ba mm. Sala ita ma tana tsaye a gefe. Rashin dawowarta ba ƙaramin ɗaga masa hankali ba, musamman Momi ma da ita ce kaɗai gare ta. Bayan kamar minti 10 sai suka ji ƙarar shigowar mota cikin gidan. Salma ce wasu suka kawo ta gida, suka shigo da ita ranga-ranga a hannu. Ta sha giya ta bugu, sai sambatu take kamar mahaukaciya. Momi ta shiga rusa kuka. "Bayan Allah, me ya same ta haka? Giya ta sha ta ƙoshi. To ganin mutane sun fara tafiya a mahaɗar sai muka ce bari mu kawo ta gida." Cewar ɗaya daga cikin wanda suka kawo ta, Momi ta masa godiya sannan suka tafi. Dadi bai iya cewa komai ba tunda shi yanzu ya zama mijinta ce. Haka suka kama ta suka haura da ita sama zuwa ɗaki. Sale ita ma ta wuce ɗaki ta kulle, ta shiga bayi ta ɗauro alwala, sannan ta fara sallar nafila. Ta ɗauki tsawon lokaci tana yi har kusan ƙarfe 12n dare, sannan tana dai ta naɗe sallayar da sauran kayanta ta saka a jaka. Ta ɗan kwanta kaɗan ko da barcin awa 1 ne ta yi. Barcin ya ɗauke ta har kusan ƙarfe 3:15 na dare. Ta farka ta duba agogon ɗakin ta ga lokaci ta tafi. Ta zaro ido a tsorace ta miƙe. Ta leƙa falo ta ga bodyguard ɗin nan sun baje suna barci, sai ta buɗe ƙofar a hankali. Ta ɗauki jakarta ta ɗaura a kai ta jawo ƙofar ɗakin ta fara tafiya cikin sanda. Har ta isa wajen ƙofar kicin ta buɗe shi a hankali ta shiga tare da tura ƙofar a hankali. Sai ƙofar ta ɗan yi ƙara. Jikin Suhaila ya ɗauki rawa, ta zaro ido, ƙirjinta yana dukan uku uku. Duk da haka bata sadu da ba, ta sanya wa ƙofar kicin ɗin ki ta rufe. Ɗaya daga cikin bodyguard ɗin ya farka ya tashi ya zo kusa da ƙofar kicin ɗin. Ya ‘yan dube-dubensa sai ya koma ya kwanta. Suhaila sai ta ɗauki kusan minti 15 a ciki ta kasa yin motsi mai ƙarfi saboda tsananin tsoro da take ciki. A hankali ta shiga karanto addu'a nasara akan maƙiya da salatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam kafin ta samu ƙarfin zuciya ta buɗe ƙofar baya na kicin ɗin ta fita. Shi ma ta rufe da ki ta aje ki ɗin a ƙasa daga gefe. Wurin Baba mai gadi ta nufa, ta same shi yana zaune a kan benci dan ya kasa rantsawa saboda zulumi. Sai zancen zuciya yake da jimamin rashin fitowar Suhailat. Yana ganin ta ya miƙe da sauri ya amsa jakarta ya aje gefe. "'Yata, mu tafi gun Safwan, lokaci yana tafiya." Suhailat ta ce masa to, sai suka wuce. Suna isa ɗakin suka shiga suka rufe ƙofar a hankali. Safwan dama bai iya yin barci ba dan shi ma zulumi da fargaba ya hana shi sukuni. Baba ya ɗauke shi ya aza shi akan kekensa saboda gaba ɗaya ba ya da nauyi don wuya da cuta sun gama cinye garkuwar jikinsa. Haka suka fito cikin sanda. Baba shi ke tura Safwan a haka har suka kai bakin ƙofa. Baba ya shiga da ɗakin sai ya ɗauko turoli ɗin Safwan da jakar kadarorinsa. Sala ta amsa jakar ta saka a cikin kayanta. Dama Baba bai rufe gate ɗin ba. Ya buɗe ƙaramar ƙofar ya fara fitar da Safwan. Sala ta ɗauki jakar kayanta da turoli ta fita da su.
Baba sai da ya kai su bakin titi sannan ya musu sallama har da ƙwallonsa. Kana ya dawo ya tura ƙofar gidan ya bar key ɗin a ƙasa. Ya shige ɗakinsa da tunanin inda su Suhailat za su nufa. A haka barci ya ɗauke shi. A cikin daren nan Allah ya jefa wa su Suhailat wani mai napep, saboda shi mai napep ɗin aikin dare ya saba yi. "'Yan mata, ina za ku ne cikin daren nan? Dan Allah ka taimaka ka sa min yayana a cikin napep ɗinka." Mai napep bai musa ba, ya fito suka kama Safwan a cikin napep ɗin. Sannan ya tura kekensa a bayan napep ɗin inda ake ajiye kaya. Suhailat ta saka kayansa a ciki ta zauna gefen Safwan. Mai napep ya zauna gurin direba ya kunna ya fara tuƙa su. "'Yan mata, baki faɗi ina zan kai ku ba." "Ka kai mu bakin ruwa." "Kai, rigasa a cikin daren nan?" Sale ta ce masa i, saboda ta soma gundura da tambayarsa, kuma ita kanta bata san ma inda za su ba. Amma ta san dai dole za su bar garin Kaduna, sannan bakin ruwan ma bata taɓa zuwa ba, tana dai jin mutane suna faɗin sunan gurin ne. Mai Napep ya sauke su a bakin ruwa, Sale ta biya shi kuɗinsa suka koma gefe suka rakuɓe. Safwan yana kan kekensa, ita kuma ta tsugunna ga kayansa a gefe. A haka har aka kira sallar farko suna zaune a gurin. Aka zo aka shiga kiran sallar asuba, mutane har sun fara fitowa don haramar tafiya masallaci. Sale ta bawa Inna kuɗi ta je. Wata mota ta yi fakin nesa da su, yaron motar ya zo kusa da su ya ce, "Abuja za ku je ne?" Sale ta kalli Safwan, "Ya ko mu tafi Abuja ne?" "I have no choice, Suhailat, yadda kika ga dama, kika ga ya dace." Sai ta juya ga yaron mota, "I, Abuja za mu." Nan take ya fara kwasar kayan su ya saka a bayan mota. Ya zo ya taimaka wa Safwan ya zauna a seat ɗin tsakiya, ya saka keken a bayan mota. Suhailat ma ta shiga ta zauna gefen Safwan. Cikin ƙanƙanin lokaci motar ta cika suka ɗauki hanyar garin Abuja. Da safe, gari ya waye tangaras, ba mai gadi sai sharɓar bacci yake, ko sallar asuba bai tashi yayi ba. Sakamakon jiya bai samu barci isasshe ba. Haka bodyguard suka fito sun samu gate a buɗe suka fita. Misalin ƙarfe 9 Momi ta sako don ta shiga kicin ta haɗa breakfast. Ta riƙe hannun ƙofar ta shiga murɗawa amma ya ƙi buɗewa, gashi kuma babu key a jiki. Nan ta shiga ƙwalawa Suhailat kira amma shiru, ta yi guntun tsaki. Ko ina yarinyar nan ta shiga? Oho. Ta ce a fili, sai ta wuce ɗakin Sale ta tura ƙofa ta shiga. Nan take ta ji wani irin faɗuwar gaba sakamakon yadda ta ga ɗakin a hargitse. Ta fara dube-dube ta ga ba kayan Salad a ɗakin. Ta buɗe toilet ɗin ta ga wayan. Nan ta shiga salati ta fita da gudu zuwa bakin gate. Ta ce ƙwala baba mai gadi kira. A firgice ya tashi ya fito. "Kana miye yarinyar nan ta kwashe kayanta ta fita? Wannan wani irin aiki ne haka? Na ga alama so kake ma na sallame ka." "Hajiya, ki yi haƙuri, wallahi jiya na kwana da zazzaɓi ne, shi yasa barci mai nauyi ya ɗauke ni." "Ai wannan iskanci ne, lalle zan ɗauki mataki a kanka." Sai ta wuce tana bambami, ta haura sama sai huci take yi. Ta ɗauko wayarta ta kira bodyguard ta fara zazzaga musu ruwan masifa. Ta ce su dawo tana son ganin su. Sai ta kashe wayar tana haki kamar wacce ta ci gudu. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga su sun tawo. Ta ce, "Kuna aikin mene yarinyar nan ta fita ta gudu? To wallahi sai na saka an ɗaure mun ku. Ai wannan rashin mutunci ne. Na ɗauko ku ne na muku sutura kun watsa min ƙasa a ido. To ku sani ba zan taɓa yarda da hukuma ce za ta yi min maganin ku. Ku ɓace ku ɗibo min yarinya ta. In iska kawai." Jikinsu na rawa suka fita suka fara duba Salat a cikin gidan. Sun je ta bayan kicin suka ga key a ƙasa, suka buɗe ƙofar, sannan suka buɗe ƙofar ciki suka shigo falo. Dadi ya sako saboda ya ji hayaniyar ya yi yawa. Haka ma Salma ta sako suka shiga tambayar Momi abin da ya faru. Nan Momi ta labarta musu komai. Ta daka bodyguards tsawa suka fita da sauri zuwa BQ ɗin don su duba ko ta ɓoye a can. Suna shiga suka ga ɗaki wayan ba kowa sai katifar Safwan. Ba kayansa sannan ba shi ba kekensa. Abin ya yi matuƙar ba su mamaki tare da shiga tsananin tashin hankali. Haka suka fita jiki ba ƙwari suka dawo falo. Abuja. Sale sun kai Abuja an sauke su a tasha sai suka samu drop na taxi. Ya kwashe su da kayansu, mai taxi ya wuce ya ce musu ina zai kai su. Sale ta ce, "Yanzu a wani unguwa muke?" "Muna Gwagwalada ne." "To ka ƙarasa da mu cikin mutane sai ka sauke mu." Mai taxi ya sauke su a cikin wani unguwar talakawa. Ta biya shi kuɗin sa ya wuce, sai suka tsaya a gefen wata bishiya. Mutane sai wucewa suke suna kallon su. Dan da an gan su an san baƙi ne. Wani dattijo ne ya zo wucewa ya tsaya yana kallon su. "'Ya'yana, kuke jira ne haka? Tun da na wuce na gan ku a nan tsaye, gashi na ƙara dawowa na same ku." "Baba, ba wanda muke jira, mu baƙi ne. Wallahi ba mu san ina za mu je ba." Cewar Sale ta ce cikin rawar murya. "Allah sarki, shine ba za ku yi magana ba? Ai bai dace ku yi shiru ba, ko taho mu je, na kai ku gidana, insha Allah masaukin ku ba zai gagara ba." Sale ta kwashi kayan su, dattijon kuma ya shiga tura Safwan a kekensa. Ba su yi wani tafiya mai nisa ba suka isa gidansa. Suka shiga, baba ya so mu kwalawa matansa kira. Sai ga wata 'yar dattijuwa ta fito tana gyara ɗaurin zani ta ce, "Malam, barka da dawowa, har ka dawo? Ashe tafi kake da baƙi." "I, gyara musu ɗakin can ki ciro kayan da suke ciki sai ki shimfiɗa musu tabarma." Ta ce, "To malam."
Ta shiga gyara ɗakin, ta share cikin lokaci kaɗan. Ta gama sai ta fito ta ce, "Malam, na gama." Ya amsa da to, ya umarci Suhailat da su shiga cikin ɗakin su huta. Malam ɗin ya taimaka wa Safwan ya zaunar da shi akan tabarma. Suhailat ita ma ta zauna, sai a lokacin ne ma duka ta fara zabga hamma, yunwa ta taso masu. Malam ya je siyo wasu Suhailat abinci ya kawo musu. Suhailat ta ɗiba nata a murfin kwano ta ba wa Safwan a kwano suka soma ci. Shinkafa ce da miya amma san ba daɗi, ci kawai suka yi don yunwa. Bayan sun gama ci ne Suhailat ta fito ta yi alwala, sannan ta koma ɗakin ta gabatar da sallar asuba. Ta yi wa Safwan nashi alwalar, shi ma ya yi nashi sallar a zaune. Da yamma Suhailat ta fito ta kama wa inna aiki suka dafa abincin dare. Kaduna. Bodyguard suka samu momi a falon. Ɗaya daga cikin soma inda inda yana cewa cikin gwarancin Hausarsa, "Madam gurgu ita ma ta ɓata, ba ta nan a cikin ɗakin." Momi ta miƙe a zabure ta dafe ƙirji, numfashinta ne wani irin mugun sarƙewa, sai ta faɗi ƙasa sumammiya. Salma ta ƙwalla ƙara ta ruga a guje. Dadi ne ya yi ƙarfin hali ya shiga kicin ya ɗebo ruwa ya zo ya watsa wa momi. Nan ta farka a firgice tana huci kamar kumurcin maciji. Ta miƙe tana tangaɗi jiki ba ƙwari, ta zauna bisa kushin. Ta ɗauki wayarta ta kira wani DPO, tsohon farkanta ne, tare da yi masa kwatancen gidanta. Ba ɗauki lokaci ba sai gasu sun zo har su huɗu. Momi ta ce su yi arresting bodyguard ɗin tare da baba mai gadi. Haka suka cika umarninta suka tasa ƙeyarsu zuwa police station. Dadi yana kallon ikon Allah baya iya kataɓus. Salma kuwa kada kanta ta yi ta koma ɗakinta. Momi ita ma ta haura sama ta ɗauko gyalenta da key ɗin mota. Ta leƙa ɗakin Salma ta ce ta fito su tafi station ɗin. Suka bar Dadi da tsaron gida. Momi sun je station ta bada report ɗin cewa mai aikin ta ce ta sace mara lafiya wanda ta zuba bodyguard dan tsaro amma a banza. Nan take bodyguard DPO ya sanya yaransa suka bazama bincike akan hanya da unguwanni. Nan da nan maganar ɓatan Safwan ya soma baza gari. Har jaridar Daily Trust sun buga labarin. Momi ta dawo gida cikin tashin hankali, ta kira ƙawarta Asabe wacce ta kawo mata Suhailat. Ta shaida mata duk abin da ke faruwa. Asabe ta yi wa Momi alƙawarin gobe insha Allah za ta zo gida. A station kuwa police sai dukan su baba suke yi don su ba da gaskiya akan ya aka yi su Suhailat suka samu damar fita. Amma amsar da suke badawa ɗaya ce akan ba su sani ba. Baba mai gadi ya fi su shan wahala, ga jikin tsufa duk sun masa laga-laga, kuma duk da haka ya ce a zuciyarsa ko da hakan zai zama ajalinsa ba zai faɗi gaskiya ba. Bayan sallar magarib Momi ta fita zuwa wurin boka ta same shi ya ce, "Hajiya, kin yi sakaci dan yarinyar nan ta fi ƙarfin mu. Aljani Guntu ya sanar man sun fita a garin Kaduna, bai san kuma ina suka je ba. Saboda Suhailat ta yi masa hijabi ba za su iya komai a kai ba. Don haka ki tashi ki tafi ki gwada basirarki." Momi haka nan ta fito jiki ba ƙwari ta isa gida. Abuja. Suhailat suna zaune a tsakar gida, malam ya ce, "'Ya'yana, muna son mu ji sunanku sannan daga ina kuke." "Ni sunana Suhailat, shi kuma sunan shi Safwan ne. Mu 'yan Kano ne, mun fito neman kuɗi ne don an ce garin Abuja ana samun kuɗi sosai." "'Yata, ba wani kuɗin da ake samu face tsadar rayuwa. Mu ma kanmu godiyar Allah ya sa muke zaune a nan, kuma ko bara kuka ce za ku yi, to sai dai ku wulaƙanta. Mu yi ta addu'a Allah ya rufa mana asiri, kuma na amince ku zauna a nan tamkar gidanku har zuwa lokacin da za ku koma gida." Su Suhailat suka yi musu godiya. Malam Habu su 'yan asalin 'yan garin Gombe ne, zama ya kawo su Gwagwalada da matarsa Inna mai suna Zainab. Tun auren saurayi da budurwa suke tare, ba su taɓa haihuwa ba. Wannan gidan nasu ne mai ɗaki biyu ciki da filin tsakar gidan da bayi da kuma kicin. A haka suke rayuwarsu da daɗi ba daɗi. Washe gari. Asabe ta zo gidan Momi ta same ta a falo suka gaisa. "Hajiya, ashe abin da ya faru kenan?" "I wallahi, to Allah ya kyauta na gaba." "Amin. Dama ke nake jira ki zo mu je station ɗin zaki amsa wasu tambayoyi." Asabe ta dafe ƙirji cike da tsoro. "Ni kuma Hajiya, me nawa a ciki?" "'Yan sanda ne suka ce dole sai wacce ta kawo Suhailat aiki ta je ta amsa tambayoyi." "To shikenan, tashi mu je." Sai isa police station ɗin, DPO ya fara wa Asabe tambaya. "Hajiya, ko kin san gidan su Suhailat?" "A gaskiya ban sani ba, saboda ni a wurin SCO A na haɗu da ita. Wai mamanta ta turo ta ta yi sana'ar karuwanci. Ni kuma ganin yarinya ce sai na ce bari na neman mata aiki, saboda mu kanmu da muke yin sana'ar ba da son ranmu muke yi ba. Shine na kai ta aiki gidan Hajiya Kubura, kuma ita Kubura ƙawata ce, abin da na sani kenan." "Amma ta yaya za ki kai yarinya aiki ba tare da kin san gidansu ba? Wannan aikin ganganci ne ai." Sai ya kira wasu yaransa ya ce su tafi da Asabe su rufe ta. Asabe ta kalli Mami ta ce, "Hajiya, kina kallo za a tafi da ni, ba za ki ce komai ba?" Mami ta harare ta. "In dai akan biyan buƙata na ne, babu abin da ba zan yi ba." "Lalle Kubura, abin da za ki saka min da shi kenan?" Mami ta kalli 'yan sanda, "Kun tsaya jiran meye ne? Ku wuce da ita mana kawai." Abuja. Bayan kwana 2, Suhailat sun sarara sun samu kwanciyar hankali, sun yi kyau, sun fara murmurewa.
Sala ta fidda 10,000 ta bawa malam da ya siyo musu kayan abinci, dan ta lura suna buƙatar taimako. Sosai suka zama 'yan gida, Safwan kullum yana cikin ɗakin. Ko maƙota in sun zo ba sa ganin sa, sai dai Sahila suke gani. Inna na cewa mutane 'yar uwarta ce ta zo daga garin su tare da mijinta. Kaduna. Gidan TV da rediyo an baza ɓacewar Safwan da mai aiki ta sace shi mai suna Silent. Duk an buga a jaridu. Su mai gadi suna nan a tsare, sai azaba ake gana masu. Tafiya ta kama Daɗi yau zuwa ƙasar China don bunƙasa kasuwancinsa, ya bar Momi da matsalarta. DPO ya sanya 'yan sanda da su bincika gidan su Silent. Cikin ikon Allah ba su sha wahala ba suka gane kuwa. Ta ma saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.